Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Zamani kashi na 7 na marubuciya Rahma Kabir, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Yau sai ƙarfe 4:30 suka tashi. Mai Nafef ne ya dawo da ita, ya ce zai zo an jima da daddare zance. Hibba ce ta bashi haƙuri akan sai dai su yi waya saboda babanta yana ta hira sai nan gaba. Ya nuna ba damuwa, inda za ta kula shi zai jira ta har lokacin da baban ya amince da ta fara zancen. Da haka suka yi sallama, Hibba tana yi mashi kallon wahalalle. Ta shiga gidan Hajiya ta ɗauko mata kaya kala 5 masu kyau. Atamfa guda 3 sai leshi ɗaya da material. Sannan ta bata mayafi guda 2 da takalmi kafa 2 sai jaka guda 1. Ta bata 2,000 data ce wadda za ta wacce ta bata 2,000 da ta ce za ta bata wacce za ta sai kayan kwalliya. Hibba ce ta amsa tana godiya kamar za ta kwanta mata saboda tsananin murna. Haka ta riƙe kayan a cikin hijabi niki-niki ta wuce gida cike da farin ciki. Sai da ta isa ɗakin su kafin ta zube kayan a gado ta soma tunanin abin da za ta faɗa wa Inna. Sai a lokacin take hango matsala tunda ta yi wa Inna alƙawarin ta rabu da Hajiyar. Ta tsaya tana kallon kayan cike da damuwa, sai ga Inna ta shigo tana cewa, "Hibba, kin shigo shine baki neme ni ba? Wannan kayan fa daga ina kika same su?" Ta ƙare magana tana kallon su wanda kamshin su ya cike ɗakin. Inna ce ta kalle ta cike da tuhuma. "Hibba, ina kika samu kaya haka?" "Yanzu nan na sauka a mashin zan shigo gida sai Hajiya ta kira ni. Ashe tana ƙofar gida ta ga sauka ta shine ta shiga gida ta ɗauko kayan ta bani kwancen su saboda ta yi sababbin ɗinki. Ta ce ni na ƙarasa wannan. Ko kuma kin je kin roƙe ta ta baki ba? Wai ba na ce ki rabu da matar nan ba ko? To tun kafin raina ya gama ɓaci ki kwashe kayan nan ki maida mata su, ba za ki saka ba dan ubanki tunda ke baki da hankali." "Haba Inna, ni da nake neman kayan sawa, dan Allah ki bar min su na saka. Allah matar nan ba ta nufin mu da sharri. Ba za ki saka kayan ba, ba za ki saka kayan tsinanniyan nan ba wadda take ci da haram. Tun muna mu biyu ki kwashe kayan nan ki maida mata." "Ni dai gaskiya inna ina son kayan, ki bar na saka su." Bata rufe baki ba inna ta kwashe ta da mari ta so mai mata faɗa sosai. Hibba ce ta dafe kuncinta tana kallon Inna, hawaye suna zuba a kuncinta. Zama ta yi ta kidiban kayan balle ta fita da su. Inna ce ta kama faɗanta kafin ta fice daga ɗakin. Ali yana dawowa daga Islamiyya ta kulle kayan a ɗan kwali ta bashi akan ya maida wa Hajiya kayan. Aliyu ya amsa ya kai mata. Ko da ta gan shi da kaya sai ta dariya, ta san za a yi haka. Sannan ta sanyo mayafi ta taso kiyar Alin da yakan zo gidan. Matan gidan suna ganin ta duk suka tsaya cirko-cirko don ganin abin da zai faru. Ali ne ya kira Inna, sai ga ta ta fito suka yi huɗu da Hajiya, sai ta jiranta ya ƙara ɓaci. Ta ce, "Lafiya za ki zo mana gida? Kaya ne dai na ce Hibba ba za ta saka su ba, don haka ki fice mana daga gida." "To ni dai ba zan karɓa abin da na bayar ba, kuma ni saboda Allah na ba Hibba. Na haka ki bar ta saka saboda tana cikin buƙatar su. Shedan shi ke mai da hannun kyauta. Ga kinan babbar shedaniya, me za a yi da abin da ya fito daga hannunki? Ko da can da muke amsa rashin sani ne, amma yanzu lokaci yayi da za mu raba hanya. Kaya dai Hibba ba za ta saka ba, ki je can ki ba wasu." "Ina gaskiya ina son kayan, ki bar na yi amfani da su." Hibba ta faɗa tana fitowa daga ɗakin su. Inna ce ta juyo a fusace. "Hibba, muddin kika sa kayan nan to ban yafe miki ba." Sai ta juya ta amshi kayan a hannun Ali ta jefa wa Hajiya wanda ya samu fuskar ta. Hajiya ji iya masifar ta sai da ta kasa magana domin Inna Hibba ta yi matuƙar bata mamaki. Jiki a sanye ta ɗauki kayan ta fice daga gidan, ranta a matuƙar ɓace. Hibba kuwa fashewa ce da kuka ta shige ɗaki tare da jin bakin cikin abin da Inna ta mata. Matan gida kuwa suka so mai da zance tare da ƙarfafa Inna gwiwa akan sai ta tsaya tsayin daka akan Hibba. In ba haka ba Hajiya za ta lalata mata tarbiyya. Inna kuwa ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Sai ta ƙara harzuka. Tana cewa za ta ɗauki tsatsauran mataki. A ranar Hibba cikin damuwa ta kwana saboda Inna sai da ta faɗa wa baba. Shi ma bai bi bayan Hibban ba. Haka suka sanya ta a gaba suka yi mata faɗa. Daga ƙarshe ne baba ya mata nasiha ce ta yi haƙuri. Yana samun kuɗi zai siya mata duk kayan da take so. Dole ya sa ta yi haƙuri ta fita daga lamarin Hajiya. Ko sha'awar sake shiga gidan ba ta yi ba saboda furucin da Inna ta yi mata. Haka Hibba ta ci gaba da zuwa makaranta a takura, kullum sai dai ta maka babban hijabi. Tana rufe kayan jikin nata, sai ta zama shiru-shiru ko Hajara bata sake yi wa magana ba. Ta mai da hankalinta wajen karatu saboda shine kaɗai za ta cika muradinta. In ta gama ta samu aiki ta yi wa kanta komai da take buri.
Bayan wata 2 sai ba sun fara CA. Ta mai da hankali sosai kuma har lokacin bata sake zuwa gidan Hajiya ba. Hajiya ta kira ta a waya amma bata ɗauka ba saboda furucin tsinuwar inna. Hakan yasa Hajiya ta hakura da Hibba, sai dai zuciyarta ba ta mata daɗi saboda sabon da suka yi. Inna dai ta shiga tsakaninsu ta ƙarfi da yaji, wanda a da take ganin bata isa ta raba su ba. Amma kuma uwa uwa ce, tana da matsayin da babu wanda ya isa ya mulki 'ya'yanta sai in taso. Yanzu a wajen Habib mai Nafim ne kawai take samun kuɗin kashewa. Yana iya ƙoƙarin sa wajen yi mata hidima domin ya samu kafa gwamnatinsa a zuciyarta. Ita ma tana yaba mishi sosai tare da ganin ƙoƙarinsa, sai dai har lokacin bata taɓa jin ɗaukan san shi a cikin zuciyarta ba. Tana je tare da shi ne saboda tana morar shi. Sai ba sun fito daga aji wajen ƙarfe 11, ba za su sake shiga ba sai 2 rana. Ganin haka ne sa Hajara ta buƙaci da ta raka ta gidan kanwar mamanta da ke na unguwar Ma'azu. Tana so za ta amshi kuɗin siyan handa out guda biyu saboda mamanta ba ta da kuɗi. Shi yasa ta ce ta je ta amsa a wajen kanwarta ya dukko. Hiba bata so zuwa ba, amma Hajara ta matsa mata, wanda yasa ta amince da zuwa. Suka fito bakin gate ta tarar musu Nafef suka wuce gidan ya dukko. Bangaren Mahmud sun isa makaranta, ya fakin ɗin mashinsa suka wuce ofis ɗinsa. Rama tana biye da shi a baya, idan ta ne sauka kan kafarsa. Sai ta ji dariya ta kama ta, sai ta gimtse da sauri ganin fuskarsa a daure. Haka suka isa ofis ɗin duk suka zauna. Sannan ya tattaro hankalinsa ga baki ɗaya wajen ta. Cikin gargaɗi ya ce, "Rama, ina so ki zama makauniya kan abin da kika gani a gidana. Kar ki yarda na zancen na a bakin Umma ko su Zainabu. Wallahi muddin na ji wata magana ranki in yayi dubu to sai ya ɓaci. Amma yaya haka zaka ci gaba da zama da ita? Gaskiya ya kamata ka ɗau mataki. In ba haka ba wallahi ciwon damuwa sai ya kama ka. Gashi nan takalmi haɗin bauta fa ka sanya." Maman ne ya kalli kafarsa da sauri ya ga takalmi daban-daban. Sai ya ji ransa ya ƙara ɓaci. "Wallahi ban kula ba. Ban ma san haɗin bauta na saka ba. Faɗan ku yasa na fito da sauri ba shiri. Lamarin Sauda tana matuƙar damuna. Dan san abin nata da ba haka yake ba, amma zuwa yanzu madadin abin ya sauƙi sai ƙara hawa yake yi. Amma insha Allah zan yi ƙoƙarin ɗaukar mataki a kai. Ni ina ganin ko zaka sanar da Umma, wataƙila akwai abin da za ta yi domin a samu maslaha. Na fara tunanin haka, amma bari na ƙara bata lokaci ko za ta gyara. To Allah ya sa ta gyaru. Yanzu wani aji ne zan riƙe?" Gyara zaman sai ya so mai mata bayanin tsare-tsaren makaranta. Rahama ta gamsu sosai, sai suka yi sallama akan gobe Monday insha Allah za ta fara zuwa. Ya ba ta 500 domin ta kuɗin mota. Haka ta wuce tana godiya. Mamun ne ya kwantar da bayansa cikin kujera ya kura wa windo ido. Gabaki ɗaya lamarin Saudat ya caja mishi kai. Tunaninsa akan ya ɗauki mataki mai tsauri akan ta, amma ya kasa saboda yana son ta. San baya son ɓacin ranta, balle kuma wannan taraliyar da suke yi kullum. Haka yayi ni da ransa a jagula, ko Malam Mukutar bai faɗa ba. Ya bau lamarin a cikin zuciyar shi. Saudat kuwa tunda suka fice sai ta shiga kicin ta haɗa wa kanta abin kare. Ta fito ta ci ta koshi ta koma ɗaki ta kwanta. Dan ta yi aniyar wallahi ba za ta karasa gyaran gidan ba. Yanda ya tafi ya bar shi haka zai dawo ya same shi. Sannan ta ɗauki ƙudurin sai ta yi maganin Rahama. Duk lokacin da suka haɗu sai ta nuna mata ba ta isa ta zo gidanta ta nemi ta ci mata mutunci ba. Da sake-sake har bacci ya ɗauke ta. Mahmud bai dawo ba sai gab da sallar magarba ya ɗauko su Wali suka dawo tare. Tun shigowar shi falo ya tabbatar da babu abin da Saudat ta yi. Har kwanan da ta ci abinci, ta breakfast duk ga su nan. Bata ɗauke su ba, ga na ranar ma bata ɗauke ba, duk akan center table. Ransa bai ƙara wa kololo ɓaci ba sai da ya tozali da kicin, hatta wanke-wanken da ya fara bata ƙarasa ba. Cikin ƙunar zuciya su makwala mata kira kamar zai fasa bango. Da sauri ta fito tana faɗin, "Haba Mahmud, irin wannan kira kamar wanda ya samu sabon makanta, me yake faruwa?" Saboda asara kin kasa karasa gyaran gidan nan ko? Wai me kike nufi da ni ne? Duk iya haƙuri na amma kina nema ki kure ni ko? Abin da zuciyarka ta baka shi nake nufi da kai. Wallahi baka isa ka riƙa bata min rai ba sannan in yi maka abin da kake so. Gyaran gida ne ba zan yi ba, kaga sai ka gane ina da muhimmanci ko ba ni da shi. Haka kika ce ko iyaka na ce? Insha Allah zan yi maganin ki. Za dai mu yi maganin juna dai ko? Ta faɗa tana zuba mishi ruwan harara. Maman ne ya haɗi yawo da kyar saboda ɓacin rai. Bai sake ce mata komai ba, ya ta saki yasu Walid ko uniform ba su cire ba, suka bar gidan ya wuce gidan ummansa. Saudat ta kai shi bango, dole ne ya sanar da mahaifiyarsa, ba zai iya ci gaba da ɓoye laifinta ba. Dole ya faɗa.
Dole ya faɗa mata ko zai samu mafita a wajenta. Sun isa gidan ana kiran sallan magariba, mashin kawai ya ajiye ta sake Suwali zuwa masallaci. Gaisuwar ma da Umma a tsaitsaye suka yi ta. Basu dawo ba sai da aka yi sallar isha'i. Umma ganin shi kawai ta yi. Abu da yanda ta gan shi ya ba jikinta ya bata akwai matsala, sai bata tambaye shi ba. Ta miƙe ta zuba masa abinci, ta sa su Wali su zauna a wajen baranda don ta samu damar ganawa da ɗan nata. Umma ce ta zauna ta kura mishi ido sai da suka yi minti 2 haka. Bai iya ce mata komai ba, ya rasa ta ina ma zai fara mata bayani. Saboda wannan ne karansa na farko da ya taɓa kawo zancen matsalarsa da Saudat a wajenta. Umma ce ta ga shirin yawa, cikin kulawa ta ce, Mahmud, me yake faruwa ne? Na yayin da na ganka ka zo da yaran nan na san da matsala. Ka kwantar da hankalinka kai mun bayani, insha Allah komai zai zo da sauƙi. Sai a lokacin ya iya sauke ajiyar zuciya, dago idonsa da suka yi ja saboda bacin rai. Ya soma magana cikin nutsuwa. Umma, na gaji da halin Saudat. Banda ina kai zuciyata nisa da tun na aika ta gidansu. Subhanallahi, kar na kuma jin irin wannan furucin. In rai ya ɓaci hankali kar ya gushe. Umma, wallahi Saudat tana ƙure haƙuri na, shi yasa ma na zo na faɗa miki dan ki bani shawara. Nan ya soma bata labarin irin abin da Saudat ɗin take mishi tun farko har rikicin su da Rama da kuma wanda suka yi da ita ɗazun. Umma ce ta jinjina lamarin, hakika ta ga dauriya da hakurinsa, amma sai bata nuna mishi ba dan kar ta karya mishi zuciya ya nemi ɗaukar matakin da bai dace ba. Cikin muryar lallashi ta ce, ai Mahmud, baka yi komai ba a zaman haƙuri. Ai mu mata dole sai an yi kololuwa haƙuri da juriya saboda mu ba a miƙe muke ba. Balle matan wannan zamanin ganin suke kansu guda da mijin. Don haka haƙuri zan baka kuma ka ci gaba da yin sa. Insha Allah zai zame maka alkhairi nan gaba. Sannan batun Saudat, ni zan je na samu mahaifiyarta mu tattauna akan matsalarta. Ina ganin su sai su kira ta su mata faɗa, wataƙila za a samu maslaha a cikin zaman naku. Ni ba na so na je na tunkare ta da magana saboda kar mu fara takun saka da ita. Kuma ba zan so yan uwanka su tsani ta ba. Ina ganin in na je na samu magabatanta wataƙila ta fi jin maganar su ko? In kina ganin hakan yayi Umma, to ki je din, shi yasa ma na zo wajen ki. Wataƙila hangenki zai fi nawa. Allah ya sa a samu maslaha. To amin, maza ka ci abinci sai ku wuce gidan saboda kar Samir su yi maka bacci. Ka rasa yadda za ka yi da su tunda mashin ne ba mota ba. To Umma, na gode, Allah ya ƙara girma ya saka da alkhairi. Ta amsa da amin, sannan ta miƙe ta ɗebo mishi ruwa a kofi ta ajiye mishi a gabansa. Na ma tun ɗazu ta zubo mishi tuwon a kwano ta rufe. Mahmud ne ya buɗe ya soma cin tuwon dawa miyar kuɓewa busasshiya wanda ya ji kifi. Sai da ya kai kusan ƙarfe 10 saura suna zancen da Umma kafin ya sallama da ita. Su Walid sun yi bacci sai ya bar mashin ɗinsa a gidan. Ya samo Nafef ya wuce da su gida da nufin sai da safe zai zo ya ɗauki mashin ɗinsa. Ko da ya isa gidan ma yanda ya bar shi haka ya dawo ya gan shi. Bata falon ya san tana ta riƙe da waya tana chatin. Haka ya shigar da su Walid ɗaki ya sanya musu kayan bacci suka kwanta. Ya fito ya ci gaba da gyaran gidan. Sai da ya maida komai mazauninsa a ɗakin ya fes kafin ya wuce ɗakinsa. Lokacin ƙarfe 11:10 ya watsa ruwa ya kwanta. Kamar yadda Ummu ta ce, da safe ta je gidan Saudat ta sa babanta yana gida. Bayan sun gaisa ta fara koro musu bayanin abin da ya kawo ta. Duk ba su ji daɗi ba, suka yi alkawarin za su kira Saudat su tsawatar mata. Sannan ta ba wa Muhammad haƙuri kafin su kira shi su bashi. Umma ta ji daɗin yadda suka ɗauki maganar da ƙarfi, ta san insha Allah da sun yi mata magana za ta gyara. Haka suka rabu a mutunce ta wuce gida. Tana fita baban ya kira Saudat awa ya ce ta zo yana neman ta a ranar. Bata kawo zancen karatar Mahmud ya kai ba domin ta san bai taɓa yi mata haka ba. Da abin da ya rasa tsakanin su ke shiryawa. Na haka ko makaranta bata wuce ba ta fara zuwa gida domin ta ji kiran da baban yake yi mata. Domin ta san ko da yaushe baban yana gida tun da ya ritaya, in dai ba da wani babban dalili ba baya fita daga gidan. Bata sanar da Mahmud ba, iyaka da ya gama kimtsa yara ya ajiye mata kuɗi ya wuce abin shi tare da su. Ta fito cikin shirinta ta nufi gidansu da nufin za ta karya a can. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce ta kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurari lafiya.